Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Ibrahim Tukur Garkuwa. Barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na musamman. Yau muna cikin garin Dutsin-Ma a cikin asibitin Comprehensive, inda za mu tattauna da in na asibitin, Alhaji Abubakar Suleiman Muduru, da kuma sauran ma'aikata. Ku biyo mu domin ganin cewa wani irin ci gaba ne aka samu a wannan asibiti ta Comprehensive da ke cikin garin Dutsin-Ma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah, inna alhamdulillah nasta'inu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwal muhtadi, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ai tarihi na yana da yawa, sai dai in ba da shi in brief. Suna na Alhaji Abubakar Suleiman Muduru, wanda aka fi sani da suna Limamin Canji. Ni ne shugaban wannan asibiti ta Dutsin-Ma wadda aka fi sani da suna Comprehensive Health Center. Na Allah ya ɗora ni akan wannan kujera aƙalla tsawon wata 7 yanzu. Ni ne shugabanta har ila yau a zaman da ake yanzu cikin wannan wata, ni ne shugaban wannan asibiti. Aƙalla na kai wata 7 da samun wannan shugabanci.
A cikin wannan wata 7 na samun shugabanci da kai, wani irin nasarori ne aka samu?
To, alhamdulillah, gaskiya ina gode ma Allah. A daidai lokacin da ya bani wannan shugabanci na wannan asibiti, Allah da ikon shi mun samu nasarori waɗanda gaskiya ba su ƙirguwa. Nasarorin nan wasu na kaina, wasu kuma suna nan a rubuce. Duk mutumin da ke Dutsin-Ma Local Government, idan ya shigo Comprehensive Health Center, in ya auna da shekarun baya da suka wuce zuwa yanzu, ya tabbatar da an samu ci gaba ba ɗan kaɗan ba. Da ka shigo bakin gate, ka diba ka ga yadda ka santa baya, shin haka take? Da ka wuto kuma ka zo farfajiyar da motoci ke fakin, kai ka san ba haka take ba. Da ka shigo cikin kuma OPD, to nan kuma kana iya ruɗewa kai zaton shin Federal Medical Center ce nan, shin koko Turai 'Yar Aduwa ce? Dan a zaman yanzu ba za mu haɗa wai Dutsin-Ma Local Government comprehensive ɗinta da sauran comprehensive da suke cikin Katsina State. A immunization unit, a time ɗin da muka shigo immunization unit, mun samu IC ɗinsu ya karanto masu mana wasu abubuwa da yawa da ba su da shi. Allah cikin ikon shi, da yake wuri ne na kula da lafiyar yara da kuma kare yaran daga kamuwa da wasu cututtuka. So dole a kula da wurin, kuma dole a tashi ido rihe ba dare ba rana a ga wurin ana tsaftace shi, kuma duk abin da suke buƙata a yi shi saboda kula da lafiyar yara. Allah da ikon shi, zuwa na ya karanta min ba su da freezer, banda wannan ba suna son ƙarin freezers akalla guda biyu, guda uku.
A lokacin da in charge ya shigo cikin wannan ainihin a wannan asibiti mai albarka tamu, ya tarar da gurin da muke gudanar da aikace-aikacenmu muna da buƙatar abubuwa da yawa. Duba da yanayin yadda ya iske ofis ɗin namu, alhamdulillah, shi wannan ofis namu a taƙaice ana kula da lafiyar ƙananan yara ne, a yanayin da yara suke ainihin tasowa, musamman kamar rigakafi da ake ba su akai-akai ta sati-sati da kuma ta lokaci zuwa lokaci. Hakikanin gaskiya, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce mai in charge mu sai Allah sa alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara mashi jagoranci, kuma ya ƙara haƙuri da juriya da irin jajircewa da yake hidima akan wannan asibiti tamu gabaki ɗaya.
Suna na Ɗanladi Ahmed, ni ne in charge na minor theater a ɓangaren da ake kula da ainihin emergency abubuwa da suka faru, irin su accident da sauran, kamar yadda in charge ya magana, irin su cellulitis haka da sauransu, ko kuma dressing na infected wounds haka da sauransu. So alhamdulillah, gaskiya mun samu ci gaba sosai zuwan ainihin shi sabon in charge. Though dama shi ma wancan dai in charge yana bakin ƙoƙarin shi. So tuntuni mun yi so gaskiya a gyara mu wannan saboda wurin ya lalace. So amma dai zuwan shi shine kusan aiki na farko ma da ya fara yi na asibitin gaskiya. Aka gyara mu wurin, aka yi tiles ɗin shi, aka yi komi, kuma aka yi providing ɗin kayan aiki. Kuma kan nan aka yi provision na cewa duk monthly ya kamata a samu wani abu Domin a sai kayan aiki, saboda su masu zuwa aikin su da rika samun ɗan sauƙi, saboda in kai comparing, mutum zai je aiki, in za a kai wani case ɗin wani wuri, charges ɗin da za a zo nan za a ga ya sha bamban, saboda wancan ɗan abin gan da ake samu. So gaskiya alhamdulillah, wuri ana aiki bakin gwargwado, kuma ana samun ci gaba gaskiya. Kuma kusan korafi dai babu wani ma dai korafi gaskiya so far gaskiya, tunda dai duk abin da dai muka bukata dai gaskiya ana mamu gaskiya bakin gwargwado.
Nan ofis ne na shi in charge ɗin mai kula da shi ɗakin matan baki daya. Shi kan shi nan, wanda ya san shi a da ya san ba haka yake ba, saboda akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe da shi in charge ɗin da yake tsohon ma'aikaci ne na lahiya yake kawo mana, kuma ya tabbatar da in ya kawo za a yi.
Sunana Umar Musa, ma'aikaci a nan Comprehensive Health Center Dutsin-Ma, mai aiki ƙarƙashin State Primary Health Care Development Agency Katsina. So gaskiya alhamdulillah, muna ma Allah godiya sakamakon ci gaba da muke ta gani ta fannoni daban-daban. Zuwan sabon in charge da Allah ya kawo mana, abokin aikinmu da muke ta ma yau da kullum muna tare da shi, Allah cikin yardar shi ya kaddare shi da zama shugaban wannan asibiti. Kuma Allah ya haɗa shi da wani masoyin shi, masoyin wannan asibitin, masoyin karamar hukumar Dutsin-Ma baki ɗaya a fahimtar mu. Allah ya haɗa shi da shugaban karamar hukumar nan na yanzu, wanda tun da aka gina asibitin nan zamanin su Shema, mu muna ganin ba wanda ya taɓa mata ko fenti sai lokacin shi wancan na baya. Ya nuna mu kauna ga wannan asibitin, ya zo mu gyare-gyare iri-iri. Yanzu kuma da Allah ya kawo shi shugaban asibiti na yanzu, Abubakar Suleiman Limamin Canji, muke kallon alaƙar su bacin ta aiki, ta siyasa da sauransu. Mun kai ƙorafe-ƙorafe iri-iri wurin shi na kayan ayyuka da tsabtar asibiti da gyaran asibiti da kayayyakin ayyuka da za mu ci gaba da duba marasa lahiya gwargwado. So muka yi nasara, ya je ya same shi, wanda a da an zo da shirin ni ne shugaban korafi na nan asibitin na, in na ga matsala zan zo in kawo ta, in ce ga gyara nan a yi. Mun sani ko a kimiyyance a duk asibitin duniya za ka ga waɗanda suka yi yawan rashin lahiya su ne yara da mata, ko ba haka ba? Sai na ga ainihin ɓangaren da nake kula na yara da matan nan ya yi cunkoso, ko da yaushe muna buƙatar abubuwa rututu rututu. So na ci gaba da pushing gare shi cewa kai, Allah ya ba shugabanci, ya zama dole ka nemo mu mahita. Akwai ƙazanta gidan nan, dole tana buƙatar gyare-gyare rututu. So ya je bakin ƙoƙarin shi tsakanin shi da shi mai girma ciyaman, ya zo ya ɗau alƙawali cewa mi muke so. Muka yi mashi bayani iri-iri wanda ba mu zaton zai iya ba. Mun mashi bayani cewa har POP muna so a yi mamu sama, ba mu son ceiling ya cika tara mu shige da suna gizo-gizo. Yawwa, muka ce POP muke so, mai girma ciyaman, ka daure, su tile da sauransu. Ya ce to insha Allah zai yi. A lokacin na san ya ɗau shirin zai gyara female ward ita kadai. To muka dai ci gaba da bakin ƙoƙari, da yake Allah sa mai son ci gaba ne shi ma gwargwado. So daga female ward gwargwado aka yi ta tahiya, a gyara nan, a gyara nan, a gyara nan. So alhamdulillah dai yanzu female ward da kusan in ce asibitin nan akwai ci gaba, muna iya cewa over 90%.
Nan muna cikin maternity ward ne, amma a nan ciki muna cikin labor room ne. Mun shigo maternity ward ɗin, yanzu ga mu a labor room, shi ma duk ana cikin aiki. Waɗannan ayyukan su ma suna hitowa ne daga ƙarƙashin ciyaman da muke kai mashi ƙorafi. Muna kai mashi, zai turo a works department su diba su ga ya cancanta ai da sun shigo za su diba su ga ya cancanta, kuma Allah cikin ikon shi su je su yi. In sun gama, mu kuma nan za mu ɗauki nauyin kawo gadaje da kuma katifu, mu je mu kawo sabbi ko kuma mu ɗauki waɗancan mu gyara su da sauran gadajen domin a ci gaba. Amma yanzu mun mai da maternity ɗin a tiyata ɗinmu zuwa in an gama aiki, in Allah da za a ci gaba.
Sunana Salamatu Sani Dan Musa, in charge Maternity Comprehensive Health Care Dutsin-Ma. Ina so mu in yi godiya akan ci gaban da muka samu a asibitin nan sosai matuƙa. Mun gode ƙoƙarin da ciyaman ya yi sosai, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Ku da gani kun san cewa an samu canji gaskiya. Kuma wannan ƙoƙari ne na in charge ɗinmu. Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun gode sosai. Allah ya ƙara girma, Allah ya sa su rabu da wuraren lafiya.
Suna Ibrahim Idris, ni ne sabbin staff da aka ɗauka na casual nan a nan asibiti. Ina running aiki na Kachima da Basic Health. Cikin ƙoƙarin da in charge yi, mu ne kusan mu 15 da ya ɗauka tun last Lokacin da ya zo, alhamdulillah, muna godiya. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya shi, Allah ya ƙara buɗe.
Mun samu ci gaba ba ɗan kaɗan ba. Idan ka zo OPD ɗinmu, za ka iya diba, za ka ga akwai aikace-aikace wanda a lokacin da ka zo da za ga ƙasan a terrazzo ne, amma Allah da ikon shi yanzu da bangon da ƙasan da saman mun maida shi POP, ƙasa mun maida shi tiles, bangon ma mun maida shi tiles. In ka ɗan diba hannunka na hagu, za ka shiga ɗakin kati. Shi kanshi ɗakin kati za ga ai ba haka yake ba. Ga sabbin drawers na mun shelf wanda za mu dinga ajiye katuttuka saboda follow up na patient. In ka leƙa pharmacy ita kansa, za ka diba ka ga yanayin magungunan ma da muke da su da da yanzu ba ɗaya bane ba. More especially ka leƙa ka je laboratory, ka ga irin yadda muka so mashina na genotype da sauran aune-aune waɗanda a da bamu da su. A lot of money mun hiddo su, mun je mun sayi waɗannan mashina. In kuka diba za ku gan su duk a can. In ka leƙa cikin ɓangaren Kachima and Basic, a lokacin time ɗin baya za ka ga ofis ɗinsu ba haka yake ba, amma Allah da ikon shi, cikin wannan shugabanci da na samu, Allah ya sa salar shi mun kawo canji canji kala kala. In ka diba cikin male ward, ka diba female ward, ka diba ɗakin haihuwa, ka diba duka wards ɗin da ke cikin asibitin nan, baka da wanda ba a yi ma tiles ba, baka da wanda ba a yi ma sabon POP ba, da net net ɗinsu mun gyara, sabbin gadaje, kuma mun je mun so katihu mun ɗora. In ka je pediatrics, zaka ga duka waɗannan ci gaban ga suna. More especially ka je shi kanshi tsohon office ɗin in charge wanda a da ko kewaye babu a cikin shi, amma Allah da ikon shi zuwa mu mun kirkiri kewaye, toilet toilet a ciki domin biyan bukata. Akwai abubuwa ta yana nan gaba waɗanda muka yi baya ba su kai waɗanda za mu yi gaba ba. Idan ka diba ko premises ɗin cikin asibitin, za ka diba ka ga yanzu da muna samun barazana sosai ta caɓewa idan damuna ta zo, ta caɓewar ruwa. In za ka je ka wanke mota ka shigo comprehensive a da to ka ta riga ta lalace, amma yanzu Allah da ikon shi mun samu gravels, mun sa at least wajen tifa 20 da wani abu da ka shigo kai kowane irin ruwa za a yi mai albarka da izinin Allah, motar ka ba ma za ta taba ƙasa ba daga shigowar comprehensive har zuwa hita comprehensive. And then ga ma'aikata waɗanda za mu iya cewa an wucin gadi, casual, mun ɗauka, muna tare da su yanzu. Kowane aiki da muke bukata ana yin shi cikin kwanciyar hankali.
Akalla kuna da casual mutum nawa yanzu a wannan asibiti?
So ni dai zuwa na na ɗauki akalla casual mutum 20 20.
Duba da an samu sabuwar gwamnati yanzu a ƙasa da kuma jiha gaba ɗaya, wanda yawanci ɓangaren ku na health, mafi yawanci waɗanda suka yi karatun suna kokawa ɓangaren rashin ɗaukar su aiki. Wanda kira za ka yi zuwa ga gwamnatin jihar Katsina game da wannan matsala da ɓangaren health ko barazana da yake fuskanta ta rashin ɗaukar waɗanda suka yi karatun aiki?
Wato wannan al'amari na damuna, ka taɓo mani inda yake damuna. Zaman yanzu a cikin asibitin nan akwai wanda na gama karatu tare da shi shekara 21, wallahi baya aikin gwamnati. Sai ni na dibi dumine shi, abokina ne, na ɗauke shi casual, ina biyan shi ₦10,000. Muna da wannan technical waɗanda sun yi karatun lafiya da yawa a cikin jihar Katsina, amma Allah ba su aiki, sai dai ka ji casual, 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 kullum casual. So wannan ba wani magana zan yi ba mai tsawo, sai dai in yi ma sabuwar gwamnati addu'a. Ubangiji Allah ya ba Dr. Dikko Umar Radda tunani mai kyau, ya hango ɓangaren lafiya, more especially wajen waɗannan ma'aikata da muke bukata a ɗauka. Ni yanzu zuwa na nan na rasa yadda zani in samu ma'aikatan da za su rihe mana wani gurbi a cikin asibitin nan, amma dole na matsa nan, na matsa can, na dibi duminiyar su waɗanda ba su aikin, kuma ni ma ina son su domin su zo su kare mani wani matsalolin da ke cikin asibitin inda bamu da ma'aikata. Amma da haka na kokarta na ɗauki casual staff guda 20 daga cikin waɗanda ba su aikin ba. So kaga ko wannan wani abu ne wanda za mu yi ta'adda, Ubangiji Allah ya kawo mu ƙarshen wannan. Za ka ga yawancin mutane ma yanzu ba su son zuwa karatun lahiya. Wasu ma sun yi karatun lahiya sai su canza kawai su koma su je su yi wani course irin university ɗin su je su yi digiri ko wane ne, kuma da sun yi kai ga Allah ya taimake sun samu aiki. Wanzu wancan kwalin kun bai masu amfani ba kenan. So muna fata Allah ya kawo time ɗin da waɗannan mutane za a ɗauke su aiki.
Daga ƙarshe, wani kira kake da shi zuwa ga matasa wanda Zai kasance gashi sun yi karatu, amma zai zama rayuwarsu su za su zauna akan cewa dole sai sun yi aikin gwamnati. Wani kira ne ko shawara kake da ita zuwa gare su?
To ai a yanzu yanayin da ake, ko kai ma'aikaci ne, a ce baka sana'a, akwai matsala a tare da kai. A ce kai ma'aikaci ne baka sana'a, akwai matsala tare da kai. Wannan abin da za a baka wa, wallahi ba zai ishe ka ba ga hidindimunka. To balle wai matashi ya je ya karatu, ya ce wai shi jira yake gwamnati ta ɗauke shi aiki, ya saba ma kanshi aiki ta ina? Na ce maka ma'aikaci kamata yanzu ni Allah na tuba, a ce wai da aikin gwamnati na dogara shi kadai, to Allah na tuba, sai na yi bara. So amma da yake ba da shi na dogara ba, wake ji da hidindimu na nike yi 100%, wanda za ka iya tunanin shin wai shi wannan ma ina ke samun kuɗi? Ina kasuwanci kala-kala, diversification. Matasa, ku tashi tsaye ku kama sana'a. Shi wannan ilimin, in kai compare to mutanen Kano, za ka ga mutum na sai da yadi, amma za ka yi zaton bai karatu ba, amma da ka zauna da shi za ka ji he is graduate. So mu tashi mu kama sana'a, ita ce kuma sana'a. Ka kama kwara guda, ka yi waccan, ka hada da waccan, ka ƙara da waccan, ka ga ikon Allah tare da kai.
Barkanmu da dawowa. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda yake zo muku daga kafar yada labarai ta Zamani Media Crew Katsina. Ni ne mai gabatarwa Ibrahim Tukur Garkuwa, tare da abokin aiki na wanda yake kula da bangaren kyamara, Bishir Umar Sharokan. Mun gode.
Assalamu.